Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 65, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Algaita Media. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment a kan dukkan labarin da muka ɗora muku. Mun gode. Banda jihadin da kika yi har da wata ɗawainiya kuma, Maryam ta ce haba, babu wani abu. Kasuwa suka wuce inda Maryam ta haɗa kayan sabulu don gyaran jikinta da tattalin fata. Da kashe ƙuraje da kuma ƙara hasken fata. Gaje ta tsaya tana kallon Maryam, ina ta san duk waɗannan kayan. Maryam ta kalle ta, barin haɗa miki naki, don na ga ke kin shafa mai har ya fara ɓata miki fata, don haka naki daban ne. Gaje ta ce, don Allah haɗa min in gyara jikina, gashi yanzu zan zauna da kishiya. Har ƙofar gida Maryam ta sauke Gaje sannan ta wuce. Tana isa ƙofar gidansu ta ga wata danƙarerriyar mota baƙa wulik tana ta ƙyalli. Maryam ta ce, wane ne wannan kuma? Ta yi fakin ta fito ta rufe motar ta sannan ta nufi gida. Dole sai ta bi ta gefen motar. Tana zuwa saitin motar aka buɗe ƙofar baya. Ya tsira mata ido yana zaune a kujera riƙe da waya. Maryam ta linshe ido tare da ɗaure fuska don ta gaji, burinta shine ta kai cikin gida. Ya kalli agogon shi, minti 45 na ɗauka ina zaman jiranki. Abin da ban taɓa yi ba kenan. Ko da yake ban cinye lokacin a banza ba, na kira wasu 'yan uwa mun sada zumunci. Maryam ta taɓe baki sannan ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau, ina kika je babu izini na? Maryam ta ware ido tana kallon shi cikin mamaki, ta maimaita izininka? Ya ce sosai kuwa, ko kin manta sadaki na yana hannunki. Maryam ta ‘yar dariyar takaici sannan ta ce, ka yi kuskure, domin ko kalar kuɗinka ban gani ba har bari riƙe su. Maryam ta sake yin wata dariya, wai izini. Ya ce, au neman izinin nawa shine batsa da kika furta haka? Maryam ta ce, ni zan shiga ciki. Ya ce dama ina so za ki yi min izini ne in shiga in gaida mama ko? Maryam ta ce, ba ta nan. Ya ce, ashe kina ƙarya? Akwai ɗan yaro Abba ya ce min sunan shi. Ya tabbatar min mama tana ciki. Ina da labarin komai. Mama ba mutum ba ce mai yawan zuwa unguwa, kullum tana gida, tana hidima da iyalanta. Maryam ta kasa magana sai kawai ta wuce gida. Amma ta ce, kin samu baƙo a waje? Maryam ta yi zaton Amma ba ta sani ba, da sai ta yi shiru tamkar ba ta san ya zo ba, bare ma ta san da shi a wajen. Idan ya gaji da jira zai tafi. Taɓa baki ta yi ta ce na gan shi, wai in ce miki zai shigo ku gaisa. Amma ta ce, to shimfiɗa tabarma. Maryam ta aje mayafinta ta saka hijabinta ƙato na sallah ta fita ta ce, ka shigo. Ya fito sai da suka shiga soron ya ce, kin sako hijabi kina ɓoye min surarki. Kar ki damu, na ga komai tun ranar da na fara ganinki, kuma komai ya yi min.
Maryam ta kalle shi cikin harara ya murmushi, a kowane yanayi kina da kyau, hakan ya furta mata. Ya sumbaci hannun shi ya hura mata. Cikin sauri ta shige cikin gida, ya bi ta yana murmushi. Suna gaisawa da Amma, ita kuma ta shige tana faɗin, "Amma, bari na yi sallah." Bayan ta fito ta samu suna ta magana. Sam ba ta zata ba, a zatanta za ta samu sun yi jigum-jigum. Haushi ya cika mata zuciya. Ta samu kujera ta zauna can gefe tana ji yana bama Amma labarin matar shi. Da yanda ta amshi batun auren hannu bibbiyu. Amma ta ce, "Ai dama rashin ganewa ke sa mata ɗaga hankali, kai kuma sai ka yi mata adalci, ka zauna da su tsakani da Allah, ka haɗa kansu gaba ɗaya." Ya ce, "Insha Allahu mama." Ya kalli Maryam. "Mama, har yanzu Maryam ba ta saki ranta da ni ba." Amma ta miƙe tare da faɗin, "Za ma ta saki ne." Ya kalli Maryam ya yi ƙasa da murya ya ce, "Gaskiyar mama ne, za ma ki saki ne. Yanzu mu ƙarasa zancen a nan ne ko?" Maryam ta kalle shi ya ce, "Idonki ya nuna min amsa, kina nufin mu koma waje." Ya miƙe ya ce, "Mama, zan wuce." Amma ta ce, "To na gode, a gaida mai ɗakin da kuma yaran." Ya je ɗaurin 'yan 500-500. Maryam ta ce, "Dama ka ɗauka don ba za mu amsa ba." Daidai lokacin Amma ta fito, ta kalli inda kuɗin suke ta ce, "Ɗan nan, zo ɗauki kuɗinka, na gode." Ya ce, "Mama, ba haka ba ne ba. Ina yaron nan da ya fito ɗazu?" "To shi na bawa ai." Amma ta ce, "Ai sun yi mashi yawa." Ya ce, "Mama, ba a mai da hannun kyauta baya, a gaida baba in ya dawo." Ya dubi Maryam ya ce, "Maryam, ina jiran ki a waje." Ƙin fita ta yi, amma tana ta kai komo a tsakar gida tana kallonta. Ta gane nufinta, ta tashi ta tafi, tunda tana ji lokacin da ya ce yana jiranta. Ganin bata fita ba ya sa ta gaji ta ce, "Wai ke ba jiranki yake yi ba? A komai sai kin wulaƙanci ko?" Maryam ta turo baki tana cewa, "Gaskiya ba a yi ma Mu'azzam adalci ba a gidan nan. Har akwai wanda zai zo gidan nan a so shi fiye da shi, shi fa maraya ne." Amma ta yi tsaye tana kallon Maryam, zuciyarta fal mamaki. Maryam ce ke faɗa mata haka? Maryam ta yi waje baki cune rai a haɗe. Ba ta ƙarasa wajen motar ba, ta tsaya dab da ƙofar shiga gida. Ya fito ya tako zuwa inda take, ya dube ta. "Kina baƙin mulki Mary, amma na baki lokaci. Wannan baƙin mulkin naki ki tura shi gefe ki ajiye. Duk randa kika zo hannuna zan tsotse duk rashin kunyar da ke cikin shi. Kuma ba zan yi miki alfarma ba. Ran da aka kai ki zan warware rainin da ke tsakaninmu. Kunya ta kama Maryam tana mamakin yanda maza ba sa jin kunya ko kaɗan, don su yi wa mace zancen batsa ba komai ba ne. Ya katse ta, "Zan wuce, sai mun yi waya. Na so mu tsara yadda biki zai kasance, amma sai in na dawo." Ba tare da ta dago kai ba ta ce, "Allah ya tsare hanya." Ya ce, "Na gode da addu'arki." Ya taka ya koma ya shiga bayan motar. Direba ya ja suka tafi. Maryam tana tsaye, duk zantukansa sun saukar mata da kasala. Babu shakka in ta auri Ishaq za ta samu abin da ta rasa daga masoyinta, sai dai ba za ta samu tattali da kula da so ba da tsananin ƙauna irin ta Mu'azzam. Da ta shiga gida ta samu Amma ran ta ɓace, ta kalli Maryam ta ce, "Na gode da irin maganar da kika faɗa min." Maryam ta zaro ido ta soma tuno abin da ta faɗa ma Amma. Tabbas ba ta kyauta ba, don haka ta yi saurin kallon Amma tana faɗin, "Don Allah Amma ki yi haƙuri, na tuba." Amma ta ce, "In wani ya ce za ki faɗa min wannan maganar zan yi musu, sai ga shi kunne na ya jiye min. Wani adalci ne kike magana ba a yi wa Mu'azzam ba? Mun bi ku ku koma kunki.
So kike mu tasa ki a gaba mu yi ta kallo? Shi kuma yake zuwa kuna fita har mutane su ɗora muku zargi, mu kuma mutuncin ya zube. Maryam ta ce ki yafe min amma, dama na yarda ne zan koma tun da ni ce dama na ƙi. Amma ta ce, ai mu kanmu mun fi son ki koma ɗin, amma lokaci ya ƙure. Ki yarda a haka. Ki yi addu'a Mu'azzam ɗanmu ne, ko mace ya samo mu ne iyayen shi, za a amsar mishi auren. Maryam ta yi shiru tare da sunkuyar da kai, wani abu ne ya turniƙe zuciyarta. Wai Mu'azzam ya auri wata? Ta lumshe ido sai ta ji hawaye a ranta, ba ta fatar ran da Mu'azzam zai auri wata ba ita ba. Ta tashi ta shiga ɗaki tunda ta lura, amma ta huce. Cikin dare ta kasa bacci sai juyi take tana auna abubuwa tare da tuna kalaman Ishaq Maina. Za ta so auren shi don alamu sun nuna za ta samu nutsuwa. Abin da take aunawa shin in buƙatar ta ta biya ta samu nutsuwa ya za ta yi da son Mu'azzam? A fili ta ce ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ta dangana za ta jira zaɓin Allah, sai dai yana da kyau Mu'azzam ya san cewa ta zaɓi zama da shi. Ta soma kiran duk layukan shi kamar kullum a kashe suke. Ta hau yanar gizo ta soma da Facebook. Shafin shi ta shiga jiyan nan ya yi posting yana neman addu'a ga abokan shi, fatan Allah ya biya mishi buƙatun shi tare da duk wasu masu buƙata. Ta yi ta bin comment ɗin duk addu'a suke mishi, sai wani ne cikin abokansa ya ce, Yallaɓai aiko ba ku da wata matsala, sai dai ku nemi ƙiyama, duniya kam kun samu. Maryam ta yi murmushi a fili ta ce haka kowa ke kallo. Ta shiga inbox ɗin shi ta tura mishi cewa, ban zaci akwai ranar da za ta zo har ka yanke min mummunan hukunci irin wannan ba. Na yanke ji daga gare ka, duk da haka ina mai sanar da kai cewa a duk inda kake ka zo na yarda za mu koma da aurenmu. In ka ga saƙona kar ka taushe hannu, don tuni an tsaida ranar aurena, yau saura kwana 52. Haka ma ta tura masa ta WhatsApp da sauran kafofinsa na sadarwa. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 Maryam da Faruk suka yi sallama da Amma suka nufi Kano. Sai da suka fara bi ta gidan mai suka cika tankin motar Maryam, sannan suka bi ta ATM, Maryam ta ciri kuɗi, sannan suka ɗau hanya. Faruk ne ke tuƙin motar, hirarsu suke cikin raha. Maryam ta ce, wane kala Sakina ta fi so? Faruk ya ce, ina na sani, ba fa wata hira muke sosai ba, gara ma in a waya ne domin ta cika kunya. Maryam ta yi dariya, ni fa da na ji wai Sakina kake son aure na sha mamaki, duk zatona Lailan gidan Alhaji Magaji za ka aura. Faruk ya ce, tab, ai tuni na saki layin ta domin duk budurwar da take tara samari to ba matar aure ba ce. Ko ka aure ta ba za ta zama taka kai ɗaya ba. Nike ganin halin da mata suke ciki da muke kasuwa da lokacin da muke makaranta. Maryam son jin labari ce ta ce, wani hali matan suke ciki? Ya ce muna a kasuwa za ki ga matar aure. Ta zo tana barbaɗar da mutuncinta ga lalatattun 'yan kasuwa. Don burin abin duniya kawai ba don komai ba, wata kuma ki ga ta zo da wani namiji ba nata ba, komai baya yi mata siyayya su tafi. Akwai matar da ta taɓa zuwa da wani suka yi siyayya a wajenmu. Ashe matar maƙocin Shehu ɗin nan ne na kusa da shagonmu mai sai da kayan yara. Kwatsam suna haɗa kaya sai ga Shehu ya leƙo neman canji. Nan da nan mata ta gigice ta so ɓoyewa kuma ya ganta.
Sai da ya tafi sai na ji tana ce ma mutumin, wannan maƙwabcinmu ne, gashi da surutun tsiya zai iya cewa ya ganni da wani a kasuwa ko in yi masa magana. Mutumin ya ce bar shi kawai, in ya faɗa ki ƙaryata shi kawai, kuma banda zuwan Shehu na zaci mijinta ne a irin hirar da suke yi. Maryam ta ce Allah ya kyauta, yanzu wani zamani ne aka zo mai ban tsoro, sai wanda ya dage ya yaƙi da zuciyarsa, ga mutuwa tana ci kullum, amma ta kasa zama wa'azi, wai matan aure. Faruk ya ce, ai matan aure sun daɗe suna lalata. Lokacin muna makaranta haka za ki ga miji ya dage, ya zo ya yi wa matar shi komai ya sa ta a makaranta, ƙarshe ta koma bin ɗalibai ko iyaye su kawo ‘yarsu cikin tarbiyya, ƙarshe ta bi ƙawayen banza. Laila tuni na gargaɗe ta ta ƙi, ita ce motar wancan, tsaya da wancan, fita da wancan, na gaji na share ta, har yanzu sai dai ta kira ni in na so in ɗaga, in ban so ba kuma na share ta. Maryam ta sa dariya, ta san za ka yi aure yanzu? Ya ce ina ruwanta da aurena. Ba ni da lokacinta, na faɗa mata tun a can. Maryam ta ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya ce amin. Yauwa ɗan kira Sakina ki ji lambar takalminta da sauran abubuwan da sai an san lambarsu. Maryam ta gane kayan ciki yake magana, ta ce to, ta ciro waya ta kira layin Sakina, ta sa a handsfree. Sakina ta ɗaga tare da sallama, Maryam ta amsa sannan ta ce, kina ji na Sakina? Ta ce eh ina ji anti. Maryam ta ce, lamba nawa kike sawa na takalmi? Ta ce 38. Suka kalli juna suka yi murmushi. Suka kalli juna suka yi murmushi. Maryam ta ce lambar Bireziya fa. Ta ‘yar dariyar jin kunya sannan ta ce, anti ki siyi kowanne. Maryam ta ce haba Sakina, ni fa yayarki ce, ba kowa ake jin kunya ba, wannan tsakaninmu ne. Ta ce 36 ne. Maryam ta ce, wai girma ɗaya muke sawa, to pant kuma fa. Sakina ta ce anti kowane lamba ki ɗauko. Maryam ta ce, Yaya Faruk ya ce miki za shi Kano? Sakina ta ce ya faɗa min jiya. Faruk ya ɗan karkato kusa da wayar ya kwaikwayi muryarta ya ce, na isa in tafi bata sani ba? Sarkin kunya da wata 'yar muryarta, ƙinƙi faɗin size ɗinki ko? Da 'yar muryarta ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuna tare? Na shiga uku, nan ta kashe wayar a take. Maryam da Faruk suka sa dariya, ya ce na rasa ya zan yi da kunyar yarinyar nan. Ga ta kullum a cikin hijabi, ni fa ban taɓa ganin ta ba a hijabi ba. Ga hankalinta ga kuma biyayya, su suka ja ni zuwa gare ta. Sai wannan kunyar tana burge ni. Amma ya kamata wata rana ta sa gyale in ganta sosai, don addinin ya yarda ka ga matar da za ka aura. Maryam ta sa dariya, in kai haƙuri kwana nawa ne ma ya rage gaba ɗaya. Ya ce duk da haka zan so ganinta. Ki ce mata ta sa mayafi ko sau ɗaya ne tun da ƙanwarki ce. Maryam ta ce kar ka damu, in mun dawo zan sa ka ganta babu mayafin ma. Ya ce in kin yi min haka kin yi min komai ‘yar uwa. Sun yi siyayya a Kano sosai, Maryam ta sai mishi saitin akwatuna mai bakwai. Ta sai mishi abin da ya shafi ɗan kunne, sarƙa har ribon da dai sauransu. Sun dawo a gajiye don haka ba su buɗe kayan ba sai washegari. Kowa ya yaba da kayan su amma suna ta saka mata albarka. Ta ce ai ba ita kenan ba gudunmawata, zan shirya musu walima gagaruma. Okay. Amma ta ce, ku ba da ɗinkuna a kan lokaci, kun san teloli fa. Maryam ta ce yau zan kira tela na da na Anti Asma'u. Amma ta ce, ga naki akwatunan can, ko duba kayan baki yi ba, bari ki ba da naki ɗinkin. Maryam ta tsuke fuska, ni kuma ai na girmi kayan akwati.
In ma shi ne mijina zai sai kayan da zan sa da kuɗina, ba zan yadda ba. Amma ta ce, ai babu laifi. Faruk da ke tsaye bakin ƙofa ya ce, Maryam jimana. Ta fito suka koma gefe ya ce, maganar mu ta jiya. Maryam ta ɗan ware ido, wacce kenan? Ya ce, kan Sakina mana da kika ce zan ganta ba hijabi. Cikin dariya Maryam ta ce, an jima zan kira ta bayan la'asar, ai kana nan lokacin ko? Ya ce, sai ma in dawo in ba na nan ɗin ma. Maryam ta sa dariya ta ce, to in ta zo zan kira ka. Ya ce, na gode sosai. Ya fita ya bar Maryam cikin mamakin shi. Yana da tsare gida amma gashi 'yar yarinya ta sa duk ya burkice. Ƙarfe 5 Maryam ta kira Sakina ta ce ta zo yanzu, ta ce to. Ta kira Faruk ta ce shi ma ya zo. Sakina ta iso gidan cikin kunya ta gaida Amma sannan ta amshi tsintsiyar hannun Amma ta ƙarasa share tsakar gidan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma kun ji mu a labari na gaba.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama.